Misalin ƙarfe 3 na dare Zainab ta miƙe zaune daga kwanciyar da take yi, wacce tun misalin ƙarfe 10 na dare take yin ta. Tun tana samun abokan hira online har kowa ya fashe ya barta, har zuwa yanzu da take zaune babu alamar bacci a idanunta. Abu ɗaya ne kawai ke mata yawo a idanunta, shine kayan lefen Abida. Komai ya ji, babu abin banza, abin da bata taɓa kawo ma ranta ba. Ba iya lefen ba, hatta auren ma ta ɗauka sai ta riga Abida, saboda ta fi Abida tarin samari. Sai dai dare ɗaya Allah ya haɗa Abida da Nazifi. Ba ɓata lokaci kuma ya kawo kayan na gani ina so. Tun a lokacin kuma ita da ƙawayenta suka fahimci lallai Abida ta tsinci dami a kali. Eh, haka wasu suke, 'yan sa'ar rayuwa ne. Ka yi gaba suna baya, lokaci ɗaya su taras da kai har ma su wuce ka. Ta muskuta a hankali tare da duro da ƙafafunta ƙasa daga kan matsakaiciyar katifar da take kwance, lokaci ɗaya kuma tana jan dogon tsoki. Abin da take so Abida ta riga ta samu, wannan kuma kamar wata gasa ce yanzu a tsakaninsu. Ta san yanzu burin kowace ƙawarsu bai wuce a kawo mata lefe kwatankwacin na Abida ba, ko kuma ya wuce nata, musamman ma ita da babban burinta kenan. Ta jima zaune kafin ta fita tsakar gida don shiga toilet. Bayan ta dawo ne ta kwanta, yanzu kam addu'a take bacci ya ɗauke ta, ko ba komai zuciyarta za ta huta da saƙe-saƙe. Washe gari da yamma misalin ƙarfe 5 Zainab ce tsakar gida zaune, wayarta a hannunta tana kallon status ɗin ƙawayenta wanda kayan lefen Abida ne kawai ke yawo with different style. Hakanan ta yi saving ɗin na Maryam ita ma ta ɗora, don kar a ce ita kaɗai ce bata ɗora ba. Wurin caption ma rasa kalmar da za ta yi amfani da ita ta yi, ta ɓata lokaci sosai kafin ta yi amfani da emoji mai ɗauke da alamar love. Ɗora status ɗin nata ya yi daidai da shigowar yaro wai ana sallama da ita. Bayan fitar yaron ne ta ɗora mayafinta akan kafaɗa ta fita. Bayan ta faɗa wa mama da ke aikin abincin dare. Mansur zaune kan dakalin da ke ƙofar gidansu Zainab, ganin fitowarta ne ya sanya shi miƙewa yana murmushi. Ita kuma ta haɗa fuska tamau, abin da ya bashi mamaki, saboda a kaf samarinta shine ya ciri tuta, shi kanshi ya san wannan, saboda shi kaɗai ta ba izinin shiga gidansu da magana aure. Yanzu haka yana shirin kawo kayan na gani ina so ne. Gimbiya, ya faɗa idanun shi a kanta, lokaci ɗaya kuma yana ɗora hannayen shi akan ƙirjin shi. Jin bata amsa ba ya sanya shi ƙara faɗin, waye ya taɓa min sarauniyar zuciyata? Ina wuni, Zainab ta faɗa ba tare da ta amsa duk wa'ancan tambayoyin nashi ba. Da dai ina lafiya, amma ganinki yanzu da kuma yanayinki ya sa na ji bana lafiya. Baki ta taɓe kafin ta ce, jiya an kawo kayan lefen Abida, ki ce biki ya matso, ya faɗa yana ɗan murmushi. Kan dakalin ta fara zama kafin ta ce, ranar Juma'a ɗaurin aure. Shi ma kusa da ita ya zauna kafin ya ce, Allah ya kai mu, lalle kuna da hidima. Ai kam dai, ta amsa tare da tattaɓa wayarta. After some second ta miƙa mishi wayar tana faɗin, kalli kayan lefenta ka gani, gaskiya sun yi kyau matuƙa, ya fitar da ita kunya. Hannu ya sanya haɗe da karɓar wayar yana kallon bidiyon mai ɗauke da tarin kayan Abida kafin ya miƙa wa Zainab yana faɗin, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin, ta amsa kafin ta kuma cewa, akwai abubuwan da nake so ka sanya min a cikin kayan lefena saboda sun yi kyau. Kaga wasu jaka da takalmi nan na ɗauka, na tambayi kuɗinsu an ce 50,000 ne, kala uku nake so, idan ba su samu ba ka sanya min kala biyu, amma na fi son kala uku tunda ita Abida biyu aka sanya mata. Sannan kaga kuma wasu mayafai nan, kai sun yi mugun kyau. Ta kai ƙarshen maganar tana nuna mishi mayafan kafin ta ɗora da 25,000 biyar ake sai da duk guda ɗaya, don Allah kala uku nake so, so nake komai nawa ya fi na Abida. Kaga ma wata sarƙa an ce wai ta zinari ce amma ƙarama, wai 250,000 take, za ka iya saya min ita kuwa? Karan farko da ta ɗora kai ta ɗaga kai tana kallon Mansur da jikin shi ya mutu duk da irin hirar tasu ta yau. Ganin tana kallon shi ne ya sanya shi faɗin, sarƙa guda ɗaya 250,000 gimbiyata, ni fa ba kamar wanda Abida za ta aura ba ne, kin san ni ciki da baya, zan yi bakin ƙoƙari na amma ban yi miki alƙawarin yin abin da ya fi ƙarfi na ba. Fuska ta canja sosai kafin ta ce, ni dai gaskiya kar ka yo min tarkace, ka ja min abin kunya a wurin ƙawayena. Kowace mace fa Burinta a yi mata lefe na nunawa a sa'a, amma ka yi min karabiti, ai sai ka sage min gwiwa. Ni dai zan yi miki abin da zan iya ne, ya kuma jajjada mata matsayar shi. Daga nan hirar tasu ta shiga rashin armashi, sai ma suka yi sallama. Zainab bata tsinke da lamarin Abida ba sai wajen biki. Shagali aka yi sosai a hall masu kyau da tsada, abin da ya ƙara ɗaga hankalin Zainab. Gidan Abida kam ko iya wannan aka bata a aljanna ta gama morewa. Zuwa lokacin fa Zainab ta san Abida ta yi nisan da ba lallai su kamo ta ba. Ko da Mansur ya yi lefe irin nata, to ba shi da gida irin namijin Abida. Shi yasa ta buɗe wuta cikin abokan ango, lallai so take fatsarta ta kamo mata wani. Bata damu da kyawun halin shi ko munin shi ba, idan dai yana da kuɗi to kakarta ta yanke saƙa. Cikin sa'a ko fatsarta ta sarƙafo mata Lukman sosai, ta riƙe wuta, kwarkwasa da kisa kamar ita ce magajiyar gidan karuwai. Bayan gama bikin Abida da sati ɗaya, Mansur ya kawo kayan na gani ina so daidai ƙarfin shi. Kowa ya yaba banda Zainab da take kumburi kamar za ta yi aman wuta. Dalilin da ya sanya mama faɗin, "Zainab, wai fushin me kike yi ne?" Cike da ɓacin rai ta ce, "Mama, kalli fa kayan da Mansur ya kawo min, biskit kwali 5, haka ma alewa, kalli lemon ma wai paket guda biyu, ko ruwa ma babu, wai wani da wani guntun goron shi." Baki mama ta riƙe cike da mamaki kafin ta ce, Me abin kushewa a wannan kayan, Zainab? Ko shago zaki buɗe kika fara da wannan, wallahi sai godiya. Ai albarka ake nema, ina ruwanmu da wani ruwa da kishi ya same mu?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Haba mama, dan Allah, kin ga fa kayan da aka kawo ma Abida, katon ɗin biskit da alewa guda 20, ruwa da kalolin minerals katon 15, ga sauran tarkace, amma ni kalli nawa. Ƙawayena suka ɗora wannan a status, ai dariya za a yi min." "Ke ban san sakarcin banza, kin ji? Mu fa albarka abu muke nema. Ko Kano da Legas za a tattara a kawo ma Abida, ni bai dame ni ba. Wasu ma kamar naki suke nema ba su samu ba. Ai ko zan ce mishi zo ya karɓi watsatsin kayan shi, wallahi ni na fasa auren shi. Bismillah," mama ta faɗa haɗe da miƙewa ta nufi harkokinta na cikin gida. Abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba, saboda ido cikin ido Zainab ta faɗa wa Mansur ba ta son shi, yayin da take fito da hanyoyin wulaƙanta shi kala-kala. Ta riƙa shuka mishi rashin mutunci. Wannan ya sanya da kanshi ya ce ya haƙura da aurenta, yayin da iyayen suka zo suka karɓi kayansu. Abin da ya ɓata wa ahalin Zainab rai, duk suka juya mata baya. Baba har dukan alatsina uwar mai ƙarya ya yi mata. Wannan duk bai dame ta ba, burinta kawai ta samu hamshaƙi irin na Abida ko ma wanda ya fi shi. Shi yasa duk wanda ya zo wurinta ta ƙare mishi kallo, ta ga bai yi daidai da tsarinta ba, sai ta ƙara mishi gudu. Bata damu da fushin da iyayenta ke yi akan hakan ba, ta san da zarar zakara ya bata sa'a ta kamo mari babban kifi, za su manta da fushinsu su ma su dara. Kamar Mansur ya yi mata baki ko asiri, saboda daga lokacin da aka fasa auren su sai da yawan samarinta suka fara janye jikinsu da ita. Ita kanta abin ya fara damunta. Ko kira a waya yanzu sai ta wuni ba a kira ta ba, bare kuma a ce ana kiranta a ƙofar gida. Lukman da take hari, ita kanta ta san hankalin shi ba a kanta yake ba, saboda idan ba kiran shi ta yi ba, dama baya kiranta. Kuma tun da ya zo ƙofar gidansa sau ɗaya bai ƙara zuwa ba. Shi ma nashi burin shi ne ya samo ‘yar wata ƙusa a ƙasa, ba wai ya bige da auren wacce katangar gidansu duk ta zaizaye ba, dariya abokan shi za su yi mishi. Duniya fa ta fara yi wa Zainab zafi, saboda ƙawayenta sai aure suke, ita kuma ba ta da tsayayye. Mansur ɗin ma ya yi aure, wata ‘yar uwar shi ya aura, ita kuma an barta da anko. Idan ka ɗauki Abida, kaf ƙawayenta masu rufin asiri suka aura, babu wacce ta auri daidai ko sama da mijin Abida. Tana zaune a gida ƙawayenta suka fara haihuwa tana zuwa suna. Zuwa lokacin kuma ko kare baya zuwa wurinta, gashi ba kuɗi gare su ba bare ta koma makaranta. Kaf layinsu babu mai shekarunta, shi yasa ko fita ba ta sanyi, daga gida sai gida. Abu kamar wasa ƙawayenta suka shiga haihuwar yaransu na biyu biyu, ita tana zaune. Ga surutun mutane na taƙi aure, ta tsaya jiran mai kuɗi. Ko faɗa ya haɗo ta da mutane, to gorin da suke yi mata kenan. Yanzu kam har ƙawayenta tanka mata suke akan maganar rashin aure. Kowa cewa yake ruwan ido take, abin da ba su sani ba a yanzu ko ma waye ta samu za ta aura. Idan da rabon yayi arziki kamar yadda Mansur da sauran mazajen ƙawayenta suka yi, shi ma sai yayi. Abu har ya kai ga iyayen Zainab na bin malamai, amma shiru, ga ƙawayenta daga mai haihuwa huɗu sai uku.
Ganin abin ba na ƙara ba ne ya sanya ta fara soya awara a kan layi, ko ba komai ta samu kuɗin shiga. Babu laifi kan tana samun customers sosai, sai dai wani abu da yake ɓata mata rai shine yadda abu kaɗan mara daɗi zai shiga tsakaninta da customers ɗinta, sai sun gwaɓa mata magana akan halin da take ciki, abin da ke sanya ta zubar da hawaye ko bata yi niyya ba. Yau ma bata jima da fara soya awarar ba, wata mota ta yi fakin. A hankali gilas ɗin motar kuma ya fara sauka. Mansur ya bayyana yayin da matar shi ke gefen shi, sai yaran shi biyu duk maza a baya. Ɗaya daga cikin yaran ya nufo Zainab da kuɗin awara, wacce tun da ta yi kuskuren kallonsa sau ɗaya bata ƙara ɗaga kanta ba. Bayan tafiyar su ne ta bi motar da kallo cike da nadama. Da yanzu ita ce a cikin wannan motar da kyawawan yaranta maza guda biyu. Sai dai ta yi wa arziki kulle, ta yi ɓatan ɓakatanta, ba ta ga tsuntsu ba ta ga tarko. Ta san a yanzu Mansur ko ita ce za ta kai kayan aure gidansu da sadaki ba zai aure ta ba. Wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ita yanzu ma tuni ta fitar da rai da yin aure, saboda shekara 35 take yanzu. Damar da take da ita yanzu duk ta wuce, kuma ba ta sa ran za ta dawo. Allah ya sa wannan ya zama izina ga masu hali irin nata.
To jama'a, duka-duka a nan labarin Zainab Mai Kwaɗayi ya kawo ƙarshe. Idan labarin nan ya yi maka daɗi kuma kana buƙatar ire-irensa, ka danna subscribe a channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Politics. Haka zalika za ka iya duba wasu labaran masu daɗi. Mun gode.